Bari ku ji ainihin babban abin da ya sa Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya karya wannan alkawarin yarjejeniya ɗin da suke kullawa tsakanin shi da ƙasar Iran. Abu ne da ya shirya, abu ne kuma da ya yi ta da sanayya, kuma abu ne da ya tsara ta aka shirya za a karya wannan yarjejeniya ɗin, saboda suna gani cewa sun riga sun samu nasara a wannan lokacin, ko za su samu nasara a wannan lokacin, ko za su ƙara kashe wasu manyan-manyan jagororin ƙasar Iran, sakamakon wa'anda ma suka ɓoye ba a san inda suke ba sun fito sanadiyan wannan jana'iza ɗin da ake yi. Wannan dalilin yasa suka karya wannan yarjejeniya ɗin da gangan, suka tura wancan jirgin 'yan kasuwan ya je ya wuce ta Strait of Hormuz saboda a takalo dakarun ƙasar Iran wanda suke kan teku, yanda idan sun takalo su sun kai ma jirgin hari, su kuma sai su fake da wannan jirgin su kai mugayen hare-hare a cikin ƙasar Iran. In ba wannan ba, ku gaya min gidan uwar watan da aka fara yaƙe-yaƙen nan so nawa America ta kai hare-hare har kusan guda 80 a lokaci ɗaya? To ku sani cewa sanadiyan kai wannan harin ba komai ba ne, mutanen da suka zo jana'iza, manya-manyan mutanen ƙasar Iran, har da wa'anda ma suke wajen ƙasar Iran wanda ba sa cikin ƙasar Iran, sun halarta wannan ta'aziyya ɗin. Sun tabbata da cewa duk wanda sai ga sun halarta wannan ta'aziyya ɗin, watakan mutanen da suke goyon bayan ƙasar Iran ne. To wannan dalilin yasa sai gani sun samu bayanan sirri sosai da wa'anda suka ɓoye a wasu wurare underground da sauransu, wanda America ta daɗe tana neman su bata san inda suke ba. To sun fito waje sakamakon wannan jana'ida ɗin da ake yi. Dalilin da yasa kenan sai ga cewa a'a, wannan babban opportunity ne fa muka samu, ya kamata mu yi amfani da wannan opportunity ɗin mu gama shafa wa'annan mutanen gaba ɗaya. Shine suka tura wannan jirgin ruwan domin ya je ya wuce ta Strait of Hormuz. Sun tabbata cewa dakarun ƙasar Iran da suke kan wannan teku IRGC ba za su bar wani jirgi ya ketara ba, sun sani sarai. Sai suka tura jirgin da gangan dan Iran ta farmake ta, sai su fake da cewa Iran ne ta karya wannan alƙawarin. In kun fahimta kenan fa, wannan shine dalilin da yasa suka yi haka. Kuma bayan sun yi, sai ba su samu nasara abin da suke so ba, ba su samu nasara ba. Lokaci ɗaya Iran ta harba mata wasu hatsabiban Shahed drone. Iran ta nuna mata cewa fa ba wai da ballistic missile kawai take yaƙi ba, tana amfani da Shahed drones, tana da makamai kala-kala. Wannan ɗan sulhun da aka tsaya yi na kwana 2 nan na wasu 'yan satuttuka haka da ake yi, to Iran ba wai zama ta yi ta kalmar shanu tana jira cewa a an sa musu sulhu ma bari mu saka jiki. A'a, opportunity ne kowa ya samu da ya ƙara kintsawa, ya ƙara binciko bayanan sirri, ya ƙara ƙera hatsabiban makamansa da ya harba suka yi asaran su, ya ƙara recovering ɗin su, so samu ya ƙara ninka su ma. Dukkan lokacin da ana yaƙi Iraq ko an ce za a je sulhu, to cikin biyu ne: ko dai ɗayan ƙasan da ta fara kawo maganar sulhu makamanta sun kusa ƙarewa, makamanta sun je ƙasa, ko kuma tana buƙatar binciko bayanan sirri, sai su ce a je zaman sulhu, wata a sasanta kenan, a dakata wuta. A wannan lokacin sai kowa ya je ƙara shiryawa. Ita ma ɗayan ƙasan in kuka ta amince, ita ma irin tana buƙatar lokacin ta ma za ta ƙara shiri, ta ƙara binciko su abubuwa. Sai shi za an ce wata an je sulhu, watan ceasefire kenan. Za ku an ce ceasefire na sati ɗaya ko sati 2 ko wata ɗaya. Wannan ceasefire ɗin ne daidai lokacin da ake tattaunawa ne. Lokacin da aka gama tattaunawa ɗin, idan an samu nasara, ceasefire ɗin yayi, an samu deal, an yi komai, shikenan za a tsagaita wutan gaba ɗaya. Idan ba a samu nasara ba kuma, daidai kwana 60 ɗin nan tana cika, in akwai munafunci a cikin ta, ɗayan ƙasar da ta gama shirya za ta fara kai hari. Wani lokacin ma ba a kai wannan kwanakin, za ga ɗayan ƙasan ta kai hari, watan ta gama kintsawa kenan. A lokacin da ake wannan zaman sun, ita ta gama binciko wasu abubuwa da suke so ta binciko masu muhimmanci, sai a ƙara ɓarkewa. Wannan abin tun lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu ma, abin da ƙasan Germany ta yi kenan. Lokacin da makamanta suka kusa karewa, ana ta fafata da ita da ƙasashen America da su ƙasashen wannan da ƙasashen Ingila. A wannan lokacin da makamanta suka kusa karewa, sai ta ce ta yadda a zo a yi sulhu. Da ana ta kiranta sun ce ba su yi sulhu ba, amma daga baya sai ta ce a zo a yi sulhu. Nan ko makamanta ne kusa karewa. Makamanta na tana gama ƙara tara makamanta, kawai ta balle daga teburin sulhu ta ci gaba da farmakan su. Wannan shine duk lokacin da ga an ce zaman sulhu, to abu biyu ne: ko dai munafunci ko kuma da gaske, cikin guda biyu. Shine kawai maganar gaskiya kenan. Amma da lokacin da duk shirin da America ta yi bata samu nasara ba, saboda Iran ta riga ta sha gaban su. Ko a yaushe Iran shirin yaƙi take da shi. Wallahi ko tsakiyar dare ka taso mata tana bacci ta ce a zuwa yaƙi, za ku ta ce mata a shirye take. In ka ga dama ka zo mata cikin azumi ma, a shirye take. Wancan yaƙin ba cikin azumi aka zo ba, ana tunanin musulmai suna cikin azumi, akwai kishirwa a bakin su, ba su iya yaƙi ba. Me ya faru? Kuma sai da gargaza ƙasar America din. Wannan shine babban nasarar gaskiya.